Za kuma a koma wajen zamantakewa, mutum idan yana da matan shi sai ya zamanto kullum ba sa zaman lafiya, kullum ba sa zaman lafiya, ya rasa kuma yadda zai yi ya siyo kan lamarin, kuma da gare ta ne. To kullum ka je za kwanta bacci ko a zuciyanka kamun ka kwanta baccin sai karanta ya mani'u, ya mani'u, ya mani'u, haka na bacci ya kwashe ka. In kana haka Allah zai gyara tsakaninku. Allah zai gyara tsakaninku. Haka in ma laifin da ya gare shi ne, ita ma ta riƙa biyawa ya mani'u, ya mani'u, ya mani'u, Allah zai gyara tsakaninku. Duk hushin da yake yi zai bari, in ita ne ita ma duk hushin ta ita ma za ta bari, Allah zai gyara tsakaninku. In ga kai saki, wallahi zai maka amfani da wannan ismin ba. In dai hushi da zaka yi saki dan tana ma wani abu, sai dai in kai ne kaga dama, amma kana yi Allah zai gyara tsakaninku. Ai Allah ba yana son sakin ba ne. Ya manu, ya manu, ya manu, rigi rigi. Balle kuma ka karanta ya nafi'u kaf ɗaya kenan, wanda tsakanin shi da matar shi ba ji, ba jituwa, ba jituwa. Kana so Allah ya gyara tsakaninku, ko ita ta rasa yadda za ta yi da kai, tana so Allah ya gyara tsakaninku. To wannan shi daidai sai an zo wajen kwanciya ne tukuna. Kana kwantawa da ita, in kai din ne kake so Allah ya gyara tsakaninku, a zuciya ba motsi da harshe, ba motsa harshe, sai karɓa biya ya nafi'u, ya nafi'u, ya nafi'u, kawai shikenan. Abin da ka biya ko kafa biyar da ka biya ko bakwai shikenan. Amma shi ba a biya wata cikin halin saduwa. Haka in ita ne ma ita take so ita ma Allah ya jawo mata ra'ayin mijin nata, komai ya musu kiliya ya daidai a zauna lafiya, ita ma haka za ta yi. Ya nafi'u, ba motsa harshe amma shi ya nafi'u, ya nafi'u, ya nafi'u. Na kan bayar ne don saboda aure ya dawwama. Ai ba ka tafai ne mutum zai so da kanshi auren ya kashe kuɗi kuma a rabu ba. Ai ba kowa ne ke san haka ba.